A ranar Lahadi 27 ga watan 12 shekara ta 2020 aka gudanar da taron 'yan asalin garin Yandaki da ke cikin karamar hukumar Kaita karo na uku. An dai gudanar da wannan taro ne a ƙarƙashin ƙungiyar matasa ta ci gaban garin Yandaki da kewaye, wadda Malam Muhammad Mai Kuɗi Yandaki yake jagoranta. Taken taron na bana dai matsalar tsaro a cikin yankunan karkara da kuma matsayin rayuwar matasa yadda ta canza a halin yanzu. Matsalolin da aka karanta a wurin taron da suka haddasa rashin zaman lafiya a yankunan karkara da jawo hankalin al'umma akan tashi tsaye wajen neman ilimi da abin yi da taimakekeniya tsakanin al'umma. Dukkanin mutanen da suka gabatar da jawabai a wurin taron sun jawo hankalin matasa kan su tashi tsaye su nemi ilimi da sana'a. Haka kuma duk a cikin jawaban waɗanda suka halarci taron sun jawo hankalin cewa lokaci yayi da matasa za su tashi tsaye wajen neman sana'a yi. Haka zalika ko karatu a makaranta, yanzu ya kamata matasa su mai da hankali wajen koyon ilimin kimiyya da fasaha da koyon abin dogaro da kai tun daga makaranta, inda aka bayyana cewa duniya ta canza, da haka ya zama wajibi makarantun ƙasar nan su koma koyar da ilimin ƙirƙira don samar da abin yi ga al'ummar Najeriya.
To gaskiyar magana, babu wani lokaci da ya kamata a yi magana kan tsaro kuma aka ya kamata a yi magana kan rawa da matasa ya kamata su taka wajen magance irin waɗannan matsaloli watakan fiye da yanzu, saboda muna cikin watakan halin damuwa. Watakan kuma ya zamanto dole cewa watakan mu nemo watakan mahita a local solutions namu na kanmu don a samu hita daga cikin wannan yanayi.
Daga ƙarshen taron dai, wani ɗan asalin garin na 'Yan Ɗaki, Alhaji Aminu Shehu 'Yan Ɗaki, daga cikin ɗan abin da yake samu wajen aikin shi ya ba marayu 26 kayan makaranta, wato uniform a turanci. Haka zalika ya ba gajiyayyu masu ƙaramin ƙarfi maza da mata tallafin masara da kuɗin cefane don rage masu raɗaɗin halin da ake ciki. Da yake gabatar da jawabin shi wajen ba da kayan tallafin, ya jawo hankalin al'umma masu ƙarfi a jika, 'yan asalin garin na 'Yan Ɗaki da sauran masu abin yi da su haɗa ƙarfi da ƙarfe don ci gaba da taimakawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi na yankin.
Yawanci sai kai mamaki, sai a koro ya'yan mutum daga islamiyya, ba zai islamiyya ba don bai biya kuɗin makaranta ba, amma za ka same shi a tebur ɗin mai shayi a majalisa, an fashe mashi kwai da shayi, yana hira. An yi tebur ɗin, an yi majalisa ta atayi, ana ta bushasha ana, amma 'ya'yanka ₦200 ce za ka biya musu je islamiyya. Which one is more important? Ilimin nan da za ka ba 'ya'yanka. Amma sai a yi rashin sa'a, sai ka baka tunani, sai ka ce gwamnati. Ba ko da yaushe ba ne gwamnati. Mu ma kanmu muna da role da za mu play individually. Mu kanmu muna da rawar da za mu taka a matsayin mu na al'umma.
Abdulrahman Kabirjani, Mobile Media.